Rundunar sojin ƙasar Mali na ci gaba da gudanar da aikin tabbatar da tsaro bayan fafatawar da ta yi da 'yan bindigar da suka kaddamar da farmaki kan wata cibiyar 'yan sanda a Bamako. A sanyin safiyar wannan Talata ce dai 'yan bindigar suka yi farmaki a kusa da filin jiragen sama, kamar yadda wasu da suka shaida lamarin suka bayyana, inda suka tabbatar da cewa lallai sun ji ƙarar harbe-harbe da fashe-fashen bama-bamai. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya ruwaito cewa an kulle filin jiragen sama na ɗan wani lokaci sakamakon fargabar abin da ka iya faruwa. Tuni dai rundunar sojin ƙasar ta buƙaci mazauna yankin da su yi ƙaura na wucin gadi kafin a fitar da wata sabuwar sanarwa a nan gaba. Kazalika an tura wa ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya da ke yankin wani saƙo da su takaita zirga-zirgar su a halin yanzu. Tun bayan juyin mulkin shekarar 2021 gwamnatin mulkin sojin Mali ke yaƙi da ƙungiyoyin 'yan ta'adda da suka hada da 'yan aware da mayaƙan jihadi masu alaƙa da Alƙa'ida da ISIL.